Darasin Rayuwa, shirin da ke tattauna muhimman hanyoyi na inganta rayuwa da kuma alaƙar zamantakewa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, sanin da haɗuwa a cikin shiri mai taken Darasin Rayuwa. Mena aka sani, shirin Darasin Rayuwa shiri ne da yake kawo mana darussa masu mahimmanci game da inganta rayuwa, tun kama daga mutum ya inganta kansa, ya samu hanyoyin gyara kurakuransa, ya samu ci gaba, da inganta mu'amalarsa tsakaninsa da mutane domin a zauna lafiya, a yi mu'amala mai kyau, da kuma yadda al'umma za su fuskanci matsalolinsu, su warware su, su magance su domin samun ci gaba a gamayyance. To a cikin maudu'an da muka fara tattaunawa, wani gagarumin maudu'i ne mai taken yadda za ka zama mutumin kirki. Mun ɗauko batutuwa da dama har inda muka zo wani ɓangaren maudu'i mai matuƙar muhimmanci mai taken yadda za ka tantance mutumin kirki, ko mu ce yadda za ka gane munafiki da ɗan kwafe kafin su kai ga cutar da kai, ta yadda za ka iya sanin mutumin da ya kamata ka yarda da shi da kuma wanda bai kamata ba. Haka zalika kai ma ka natsu a karan kanka, ka cire wa kanka irin waɗannan matsaloli domin ka zama cikakke nagartaccen mutumin kirki. To abubuwan da muka lissafa, mun lissafa wasu alamomi da yawa, to har mun ɗauki wasu mun fara bayani a kansu, mun yi bayani akan guda biyar. A insha Allahu yanzu za mu tashi akan na shida. Kafin karanto zan ƙara tunatarwa mai muhimmanci. Tunatarwa ita ce, a cikin darasinmu mun ce ba wai dan kaga alama ɗaya a tare da mutum sai ka yanke mai hukunci ba, sai kaga alamomi aƙalla sun kai guda uku sannan zai kasance mutumin nan bai cika mutumin kirki ba. Sannan kuma alama idan ka ganta ya aikata abu sau ɗaya ba shine take nufin alama nan ta tabbata a kansa halinsa ne ba, sai an ga ya aikata yana maimaitawa. Yana da kyau mutane su fahimci wannan. Sannan kuma wannan hanya ta tantance mutanen kirki ba wai mun ce mun amince tana aiki 100% ba, amma aƙalla tana aiki da fiye da kaso 70 cikin 100 za ta yi aiki, saboda haka sai a kiyaye. Alama ta shida muka ce ba shi da ra'ayin kansa, ko me aka faɗa sai ya goya baya. Ba shi da ra'ayin kansa, ko me aka faɗa sai ya goya baya. To mutumin da yake wannan alama ce matuƙar muhimmanci da ya kamata ka lura da shi domin tantance mutumin kirki. Duk mutumin da yake wannan, imma to ɗan kwafa ne ko munafiki ne. Duk abin da aka kawo sai ya nuna eh haka ne. Duk abin da ka faɗa shi ba za ka ji ya musa wani abu ba, kawai haka ne, kawai haka ne. Duk abin da aka faɗa ko yayin abu ake sai ya ce shi kenan, ai shi ne daidai. Wani lokaci idan ya nuna goyon bayan ma sai ya nuna duk abin da ba wannan ba ba daidai ba ne. Za ka tara idan mutum yana ma haka, baka san kuma wasu da yake zuwa a can gurin ya je ya aikata ga wasu ba a babin nan, ma'ana su wasu su ma suna da mabambantan ra'ayoyi da naka. To kaga ba mamaki su ma in ya je wajen su kowa haka yake gaya mai. To sannan kuma kaga mutumin da yake ba shi da ra'ayin kansa kenan zai iya zama jani talau, kowa ya ta jansa yanda ya ga dama. Kaga bai san inda yake fuskanta, kamar yadda ko me kake gaya masa yake amincewa, babu bin diddigi, babu tambaya, babu inkari, duk ba ɗaya daga cikin waɗannan. Sai da wani daman ba lalle ne ya musa ma ba, amma zai tambaye ka ya ce me yasa, to ya aka kuma kaza ya zama kaza, dan me kaza ya zama kaza, sai ya ji bayanin ka. Wannan ma yana nuna yana da ra'ayin kansa. Amma wani kawai kana faɗa ba ya ce eh haka ne, ko me ka faɗa eh haka ne, tabbas haka ne. Wanda bai yadda ba ma, dan wasu za su iya ƙara ma dan tsawon munafurci ne, wanda bai yadda ba ma ɗan ƙauye ne, wanda bai yadda ba ma jahili ne, wanda bai yadda ba ma kaza. To in mutum kaga yana wannan, kaga kenan ko me zai iya zuwa, tunda ba shi da wata hujja da take riƙe mai dalilan da yake riƙa, kowa zai iya zuwa ya kaɗa shi kenan ya sauya mai tunani. To ta kake da tabbacin in yau ka same shi a mutumin kirki gobe ba zai sauya ba, tunda komai na iya zuwa ya kaɗa ya sauya mai tunani? To shi yasa mutumin da ba shi da ra'ayin kansa yake da irin wannan matsala. Kuma a yanzu za a ga mutane da yawa suna fama da irin wannan matsala, ba sa samun ra'ayin kansu. Kawai an ɗauka in kana so ka ji daɗin rayuwa to ka riƙa bin ra'ayoyin mutane. Wannan ba shine zai tsayar da kai akan manufarka ba, ko matsala zai ja ma babba. Gwara ka nuna kai kana da ra'ayin kanka, duk da ba wai akan komai za ka yi ta jayayya da mutane ba, amma dai a san cewa akwai kana da wasu dokoki da ba a karya ma. Mutane sun fi ganin darajar mutum mai wannan, ba wai jani talau ba ita cewa kaza yana cewa eh. Akwai wasu abubuwa da ka riƙa, ko da jama'a ba su tafi akan wannan ba, kai kana kansu. In jama'a sun tafi akai to, in ma ba su tafi akai ba, kai dai wannan su ne gaskiyarka.
Abin da kawai zai iya sauya ka daga kan wannan manufa shine a kawo ma wasu dalilai masu ƙwari da suka fi dalilan da suka sa ka kafa wannan ra'ayi naka na ainihi. To kaga wannan ita ce ɗabi'a ta mai ilimi kuma cikakken mutumin kirki. In dai ba ka dalilan da suka doke dalilansa na da ba, to babu abin da zai sa ya sauya. Ba abin da zai sa ya sauya daga abin da kake. Dan ka zo kai ta kushewa, dan kai ta cewa wannan bai ƙauyanci ne, wannan ba wayewa ba ce, ai ba haka ake yi ba, ba haka da yawan jama'a suke yi ba, ya ma za a ce ba haka ka riƙa yin haka, dan me za ka yi kaza, ai dama kaza ake yi, to me yasa kai za ka yi kaza? Wannan duk ba dalili ba ne. A kawo dalilai masu ƙarfi wanda shi mutumin ɗayan zai ji sauran dalilansa ma ba su da kan gado. A'a, in yana kafa hujja na dalilai na addini, a kawo masa dalilai na addini daga nassoshi da suka fi nashi ƙarfi, ko kuma in fahimtar da yawa nassi ce ba daidai ba, a gyara masa fahimtar duba da dalilai da tafsirai da bayanai da ibarori na rayuwa, a kawo masa wannan ya fahimta. A'a, idan ma kuma abu ne kawai da ya tunani game da shi yake yi, shi ma a da wani tunanin ake iya kore wani tunanin. Ba zai yi ka kore tunani ba tare da wani tunanin da ya fi ƙarfi ba. In ma ka kore shi, to sai dai mutum ya ma munafurci kawai ya lukus. Da yawan jama'a za ka iya zuwa ka same su ka ce musu kaza kaza fa ba daidai ba ne ba, ba za su yi ja'in jami'a ba, kawai su ce shi kenan haka ne. To da yawa duk mutum mai yawan saurin akan abubuwa da dama, in ana faɗa mai ya riƙa kawai haka ne na yarda, to abin tsoro ne. Ba lalle ne a zuciyarsa ya yarda ba, ta iya yiwa yana rufa ma ne, kai kuma za ka yi ta tunanin haka ne, to sai ta bayyana ko ba haka yake ba, ka zo kana jin haushi, ka zo kana ganin ashe kai da yake nuna ma kaza ɗora kai ke akan keken ɓera da sauransu. Kaga wannan alama ce da ya kamata mu matuƙar lura da ita. Ra'ayin kai yana da matuƙar muhimmanci ga mutum, shine tabbacin mutum mutumin kirki ne. Duk abin da za a yi ya kasance kai dai ra'ayinka kana da shi, sai dai wani dalilai da kamar wasu mutane suke cewa taƙiyya za ta sa ka ka ɓoye wani ra'ayin a wani gurin saboda tunanin tsaro da sauransu. Shi ma ba a ce ma idan za ka ɓoye ra'ayinka a wani gu saboda tunanin tsaro ba, ya kasance ka biye wa ɗayan ra'ayin baya cikin zaƙewa. Dan wasu suna da wannan. Dan ina jin tsoron in na faɗi ra'ayina a wani waje akwai barazana za a iya kashe ni, akwai barazana za a iya cutar da ni. To sai in samu madadin in yi shiru da bakina ko in yi abin saffa saffa, sai ya zamana cewa ra'ayin da na san shi na saɓawa ainihin zuciyata, sai in fito fili in ta nuna mutane ai shi na fi ƙauna, shi na fi so, shi na fi kaza, shi na fi kaza. To kaga jama'a suna da wannan. To wannan kuma shine cikar munafurci. Ya kamata jama'a su lura da wannan, su riƙa gyara a karan kayuwansu. Sai kuma alama ta bakwai shine aka ce maganganunsa suna saɓa wa juna. Maganganunsa suna saɓa wa juna. Me ake nufi da wannan? Idan ya faɗi abu sai ya dawo ya sauya. To kaga wanda yake faɗa haka baka san me zai ce ma ba, kaga ba shi da alƙibla ɗaya. Amma ba ana nufin abubuwa da suka shafi fahimta ba, ta iya yiwa yau in fahimci abu kaza, gobe in samu wani ilimin da ya fi shi, in dawo in sauya fahimta. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam mai ma ilimi. Amma abin da ake nufi shine abin da an san ba zai canza ba. Kamar misali, abu ne ya riga ya faru, sai in zo in ce muku kaza ne ya faru, daga baya kuma sai in zo in ƙara canza in ce a'a, ba kaza ne ya faru ba, kaza ne ya faru. Kaga ba zai yi ba, abubuwa biyu ne da ba za a haɗa su ba. Kamar misali, in zo in ce muku ai jiya a makaranta na wuni, sai kuma in dawo in ce muku ai jiya sai da na kai wajen awa 5 da safe ko da rana a gidanmu ina bacci. To kaga wanne ne gaskiya kenan? Kaga ba zai yi in wuni a makaranta ba sannan in ce kuma na yi awa 5 da rana a gidanmu ina bacci ba. Wannan maganganun sun saɓa juna. Kaga mutum yana magana da ƙaulin zur, yana yin ƙarya. To shaida ce da take nuna mutum, alama ce ta ka gudu, ka gudu, yanda ƴan uwanmu suke cewa run no, ka tsere daga gun mutum irin wannan. Ba alama ce da zaka zauna a tare da mutum ba ka amince masa idan yana aikata abu irin wannan, yana yawan faɗar abu ya dawo ya ce ba haka ba, ya dawo ya ce ba haka ba, ya dawo ya ce ba haka ba. Haka zalika akan abubuwan da yake so, su ma in yana yawan sauya abin da yake so a ɗan taƙin lokaci kaɗan, shi ma abin tsoro ne. Duk da abin da kake so dama wannan yana iya sauya, amma ba a dogon lokaci ba, ƙanƙanin lokaci, sai dai a dogon lokaci. In a dogon lokaci ne, to wannan ta iya yiwa wani dalili ne ya faru. Amma a ɗan taƙin lokaci sai in zo in ce kaza na fi so, kuma in ƙara dawowa in ce kaza na fi so. Kamar yau in ce kaza na fi so, ko a cikin yau ɗin kafin ta ƙare in ƙara canza muku in ce kaza na fi so, in ƙara canza muku in ce kaza na fi so. Ko kuma ma A'a, washe gari in zo in ce ma kaza. Kaga ɗan taƙin lokacin ba shi da yawa. Mutum da yake da irin wannan ɗabi'a yana nuna kenan yana da ƙarya, ba abu ne wanda za a samu a iya yarda a amince masa ba. Wannan alama ta bakwai tana nuna mana cewa idan ka tarar da mutum da ɗabi'a makamanciyar wannan, alama ce da take nuna jar wuta ta ai kaffa kaffa gudun kar a yarje. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri. In Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ci gaba da tattauna da alama ta takwas. Muna fata kuna bibiyar mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Ashwar 360 TV domin ƙara samun shirye-shirye ƙayatattu. Mun gode da goyon bayan ku, ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.